Annabi sai yake cewa abu na farko shine al-ishraku billah, yi wa Allah madaukin sarki shirka, ka haɗa Allah da wani abin wajen bauta, ko kuma abin da ake wa Allah kaɗai ka ce wani ma yana iya yi. Da haka idan ko Allah sarki tarayya cikin bauta, ka yi shirka da Allah. Annabi ya ce wannan laifin yana halaka da ɗan adam. Abu na biyu sai manzo Allah ya ce shine tsafi. Tsafi yana halaka da ɗan adam, shi yasa ma Allah sarki ya kira su da sunan kafirai. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimun nasa sihir. Kaga Allah ya ce Annabi Sulaiman walakin annabi wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirce ba, walakinna shayatin kafaru. Sai Allah ya ce shaydanu ne suka kafirce, yu'allimuna nasa sihir. Allah ya ce dalilin da yasa kuma shaydanu suka kafirce shine suna koya mutane tsafi. Kaga kenan in dai an ce shaydanu sun kafirce dan suna koya mutane tsafi, kenan tsafin kafirci ne. Abinda suke koyarwa kafirci ne, shi ma ya zama kafirci. Wannan shine laifi na biyu. Laifi na uku sai manzo Allah ya ce da kuma kashe rai ba bisa haƙƙi ba. Wa qatlun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq. Da kashe rai ba bisa haƙƙi ba, wannan ma babban laifi ne. Shi yasa daga cikin kashe rai shine a kashe mutumin da yake numfashi daga dai lokacin da ya kai wata 4 a cikin mahaifiyarsa zuwa sama. Da wannan malamai suka ce abortion, inda yaro ya kai wata 4 an busa masa rai, kamar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, yaro yana kawo wata 4 ana busa masa rai. To daga ya kai wannan wata 4 da aka busa masa rai, zubar da shi haramun ne in ba da dalili ƙarfa a cikin shari'a ba. Kamar likita ƙwararre musulmi ya ce idan ba a zubar da cikin nan ba zai iya kashe mahaifiyarsa. A nan jumhurin malamai suka ce ana iya kashe yaron a zubar da cikin, saboda shi mahaifiyarsa da take raye yanzu ta tabbas ne. Shi kuma lokacin da yake ciki yana wata 4 5 ba a mahaifiyar shi ya zo duniya ba, shi kuma gaibu ne. To ba za a bar wani abin da ba tabbas ba ya kashe abin da yake tabbas. A nan malamai suka ce babu laifi, ana iya zubar da cikin shi saboda a ba wa ita rayuwar mahaifiyarsa kariya, wannan babu laifi. Idan aka zubar da jinin musulmi haramun ne. Shi yasa Allah manzo Allah ya ce wa qatlun nafs. Amma idan mutum yayi laifin da ya kamata a kashe a musulunci, ana iya kashe shi. Kamar da Allah ya ce katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi, mun rubuta cikin littafin at-taura cewa duk wanda ya kashe ne za a kashe shi. Sannan manzo Allah yake cewa abin nan Allah ya hana ni kashe rai illa bi hida salasi, sai da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Umirtu an mene hadisin farkon shi? Na'am, farkon hadisin nake nema fa. Umirtu an uqatil nata ta yashhadu an la ilaha illallah.